Assalamu alaikum jama'an channel, barkamu da sake haɗa ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake ɗaura ƙaramin poster a saman bidiyo. Misali, kamar yanzu kana haɗa comedy ne kuma kake so ka ɗaura ɗan poster ka ƙarami a saman bidiyon ta yadda za a gane cewa kai kake. To insha Allah ka kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe, za ka ga yadda ake yi. To kafin fara, kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel ɗin, sa'annan kuma ku danna alaman ƙararrawa saboda duk lokacin da na ɗaura bidiyo za a rinƙa sanar da ku. To da fari abin da za ka yi, za ka buɗe application ɗinka na KineMaster. Idan har baka san application ɗin KineMaster ba, akwai bidiyo da na ɗaura a kwanan nan da ya wuce baya, za ku ga bayanai akan shi, sannan kuma har da yadda za ake downloading ɗin shi. Kuma ko a yanzu ma na ajiye links ɗin, ko kuma in ce inda za ku yi downloading ɗin shi a can ƙasan bidiyo, ko kuma in ce inda comment yake a can can ƙasa. In kun kula za ku ga inda na ajiye a links ɗin shi, sai ku taɓa ku yi downloading na application mai suna KineMaster. To da fari bayan ka downloading na KineMaster nan, sai ka buɗe shi a cikin wayarka. Kana shiga cikin KineMaster za ka gan shi kamar yadda kuke gani haka ne, sai ya buɗe cikin. Yana shiga muku nan wajen, abin da za ku yi da fari, akwai wani ɗan setting da zan nuna muku da za ku ɗaura mishi saboda zai fi daɗi in kuna ɗaura mishi wannan setting ɗin. Sai ku taɓa wannan wajen setting ɗin. Kuna taɓa sai ku ja wannan abin zuwa ƙasa can ƙarshe. Kuna zuwa can ƙasa akwai inda aka rubuta advanced and experimental setting, sai ku taɓa shi. Kuna taɓa za ku ga ya kawo ku cikin wannan page na haka za ku gani. Kada ku manta shi na farkon nan ba za ku buɗe shi ba, za ku bar shi a inda yake, sauran kuma duka sai ku buɗe shi ku samu su ɗan alamun jan nan. Daga nan sai ku koma baya. To abin da za ku yi a nan wajen, kuna so ku ɗora ma bidiyo poster, sai ku taɓa nan tsakiyar nan. Daga nan zai kawo muku wannan abubuwa guda uku da kuke gani. Wannan kamar faɗin screen ne, ya danganta ga irin bidiyon da kake so ka ɗora poster. Wani bidiyo kun san yana da tsayi sama da ƙasa, wani kuma bidiyo faɗinsa kamar wannan mai wani, kuma wani bidiyo zai kasance 16 ne kamar yadda kuke gani wannan. So yanzu wannan bidiyon ne nake son in editing, faɗinsa 16 nan ne. So kuma shi ya fi yawa yawanci a halin yanzu. Kuna taɓa za ku ga ya kawo ku cikin nan inda za ku zaɓi bidiyo da kuke so ku ɗora ma wannan poster. To sai mu taɓa nan. Yanzu misali kamar wannan bidiyon. Kuna ga wannan bidiyo ne gashi nan. Ina son ɗora masa poster a kai. To idan ina son ɗora poster, bayan na taɓa wannan bidiyon ya kawo shi nan wajen, sai in taɓa inda aka rubuta layer. Na taɓa layer zai kawo wannan abubuwan da kuke gani. Daga nan sai in taɓa wannan media na can sama farkon nan. Daga nan sai in je cikin folder nan in zaɓi hoton da nake son ɗora. Amma bidiyo ne ma zan iya ɗora a saman poster a matsayin poster, amma ni yanzu hoto nake son ɗora. To kamar yanzu wannan hoton nan ina son ɗora, sai in taɓa shi. Kuna ga na taɓa, za ku ga ya ɗora wannan bidiyo a hoton akan bidiyon. Daga nan sai in ɗan rage mishi faɗi kaɗan haka in ina so. Na rage shi sai in kawo shi ɗan can sama haka a matsayin asan shine poster na, sai in ɗan rage masa faɗi. Ina gama haka, abin da zan yi, kun ga wannan hoton ƙasan yayi yawa, ya yi tsayin da har ya fi wannan bidiyon nan tsayi, to zan iya rage shi ya zo daidai da bidiyon nan. Kun ga yanzu ya zama daidai yake. Daga nan sai in sake shi, sai in gwada play in gani. To kun ga halin yanzu wannan hoton ya hau, sai dai kuma akwai wani ɗan style da ake ɗaura a ƙasan kamar yadda hoton zai na ɓullowa hakan nan. Misali yanzu kamar na taɓa wannan hoton haka, ina taɓa za ku ga hoton ya ɗan kawo zane, kuma sai ku ga ya kawo muku wani ɗan abun taɓa a gefen nan. To a gefen nan sai ku kula akwai inda aka rubuta in animation na farkon nan, sai ka taɓa nan in animation ɗin. Za ku gan shi yana kan none, sai ku zaɓi salon style da kuke so hoton yake ɓullowa ɗan masoyanka suke gani. Misali kamar fade, idan hoto ya tashi fitowa za ku ga kamar haka zai fito, ko kuma pop up haka. To bari mu dai zaɓi wani wanda ya fi kyau. A nan wajen ya danganta ga wanda kake gani ya fi burge ka, sai ka taɓa shi. Baba bari na zaɓi clockwise wannan. Daga nan sai mu taɓa nan good na saman nan. Kana taɓa kun ga yanzu hoton babu, amma in mutum ya fara kallon fim ɗin take za ku ga hoton ya fito. Misali, kun ga hoton ya riga ya hau sama. To yanzu za mu yi cire wannan bidiyon ya koma waje shine sai mu ɗan taɓa back sau ɗaya. Kana taɓa back zai fito da kai nan wajen. Daga nan sai ka taɓa wannan bidiyon again. Gashi nan wajen nan sai ku taɓa shi. Kana taɓa za ku ga ya shiga da ku wajen nan kamar yadda kuke gani hakan nan. Idan kana so fim ɗin kar ya kalo mai kyau sai ka zaɓi na can ƙarshe. Shi kuma wannan ya fi na can ƙasan kalo. Wannan ma ya fi na can ƙasa guda biyun nan kalo. Wannan kuma ya fi na ƙasan nan kalo. Sai kuma wannan shine mai kalo kwata-kwata mai gaba ɗaya kenan a cikinsu. Amma gudun saboda kar mu ɓata lokaci bari in zaɓi ɗaya daga cikinsu mu wuce. Kana zaɓen kalon da kake so ya cire, daga nan sai ka taɓa wannan export na ƙasa da kuke gani. To yana haka za ku ga bidiyon na ya riga ya saving. To abin da za ku yi a nan wajen ku kuma sai ku fita a cikin application ɗin. Sai ku je cikin wajen kallon bidiyo naku, misali kamar MX Player hakan nan. Kana shiga zai na saving na bidiyo ne a cikin export kamar yadda kuke gani inda aka rubuta export na wannan Sai ka taɓa shi. Kana taɓa bidiyon, gashi nan shine a sama yanzu wanda muka yi editing. Sai mu play, sai ku gani. Kun ga bidiyon baya riga sa masa wannan poster nan, duk wanda ka tura zai na kallon poster ka a sama wannan bidiyon. Kun ga yadda yake fitowa, wato in animation kenan ake kiran abin, yanayin wainuwan da yake fitowa nan. Kai ma za ka yi zaɓa wanda kake so, daga nan sai ka bari. To da wannan na kawo ƙarshen wannan bidiyo, kuma kada ku manta ku yi subscribe kamar yadda na gaya muku ɗazu, idan har baka yi subscribe a wannan channel ɗin ba before yanzu. Sai kuma kada ku manta, idan har kuna da wani matsala da ya kasance ba ku gane ba akan wannan abin da ku gani yanzu, akwai wajen comment a can ƙasa inda na gaya muku za ku samu wani application ɗin, sai ku faɗi matsalolin da ya kasance ba ku gane ba, daga nan sai a muku bayani akai. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku ne sabon bidiyo.